Cikin zuciya tai. Domin Allah ya gaya mana haka, Allah yana yaban bayan Allah na gari, sai ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda sun ka zo bayan salihan bayi, sahabban manzon Allah da tabi'ai, yaquluna, suna cewa rabbana ighfir lana, ya ubangijin muka gafarta mana, wa li ikhwanina, kai gafara ga ƴan uwanmu, alladhina sabaquna bil iman, waɗanda suka riga mu ga yin imani, sun riga sun tsere muna, sun riga mu yin imani. Wala taj'al fi qulubina ghilla, kada ka sanya wato hasada ko hikidu cikin wato zukatanmu, lillazina amanu, ga duk wanda ya imani, ba mu kyashinsa, ba mu hasadarsa, ba mu kwanjinsa. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim, lalle kai mai tausayi ne ko mai jin kai. Kun ga wannan aya, Allah ya yabo ga bayan Allah na gari, ya ce su wane ne? Su ne waɗanda ke cewa ya Ubangiji kai gafara gare mu, kai gafara ga ƴan uwanmu da suka riga mu imani, kada ka sanya ƙunji, kada ka sanya hasada, kada ka sanya ƙyashi cikin zukatanmu ga ƴan uwan masu imani. Ya Ubangiji kai mai tausayi ne mai rahama. Sannan malam ya ci gaba da cewa yana ta dai addu'a, ya ce thumma innahu rahimahullah sa'ala Allah ta'ala bi asma'ihi wa tawassala bi sifatihi an yatawallaka fi dunya wal akhirah. Malam bai tsaya nan ba, ya roki Allah, ya yi tawassuli da sunayen Allah, ya yi tawassuli da siffofin manzo, su siffofin Allah, ya yi tawassuli da sunayen Allah da siffofin Allah. Yace an ya tawallaka, ya yi tawassuli yana roƙon Allah ya jibinci lamarinka fi duniya wal akhirah, a cikin duniya da lahira. Wa man tawallahu Allah, duk wanda Allah ya jibinci lamari ne fi duniya, a nan gidan duniya ko, to aflaha, ya tsira, wa faza, ya rabauta. Dan idan Allah ya jibinci lamarinka ba mai ima, duk yadda aka so aka yi kasa wallahi ba iyawa, duk yadda an ka so ka rasa ba iyawa, don Allah ya jibinci lamarinka. Don Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Duk wanda Allah ya jibinci lamari ne, manzon Allah ya jibinci lamari ne, masu imani suka jibinci lamari ne, to ku sani rundunar Allah ita ce mai rinjaye. Saboda haka malam ya roki Allah ya jibinci lamarinka. To in ko wannan addu'a ta malam ta karɓa, ka tsira. Yace wa nusira fi dunya wal akhirah, duk wanda Allah ya jibinci lamari ne to an bashi nasara, ya ma rinjaye a cikin gidan duniya da gobe kiyama. Kun ga wannan addu'a ce mai tsada malam yake ma dukan musulmi na duniya mai imani. Wa qawluhu rahimahullah, cewa da malam yayi kuma dai ana ta mana sharhin maganar malam, ya ce wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunt. Allah nake roƙo ya kai mai karatu wannan littafi ko mai sauraron wannan littafi, Allah ya sanya ka mai albarka, ya sa ka zama mai albarka duk inda ka samu kanka. Malati hadha min jawami'id du'a, wannan suna daga cikin gamammun addu'o'i. Li'annahu idza burika fil insan, domin duk wanda ya samu aka yi albarka ga rayuwa ta, duk wanda yayi albarka to in tafa Allahu bi, Allah zai amfanar da shi, in tafa zai amfanar da al'umma, wa nafa Allahu bi, Allah zai amfanar da shi, wa barakatullahi laysa laha nihaya. Mun san ko da Allah ya sama albarka, albarka Allah ba ta da iyaka. Da Allah ya sama albarka to shikenan ka taki. Dan ita albarka Allah ba ta da iyaka. Wani zai ce to me albarka Allah? Malati wal barakatu bi thubutil khairi wa kathratihi. Abunda ake ce ma albarka, alkhairi ya tabbata gare ka, ya yawaita, kullun alkhairin ka ake gani, to wallahi kai albarka. To albarka Allah ko in ya sama ita to ba ta da iyaka. Allah ka sa muna albarka. Wa qawluhu rahimahullah, har yanzu dai ana muna sharhin maganar malam, ya ce wa an yaj'alaka mimman idza u'tiya shakar, yana roƙon Allah ya sanya ka cikin bayansa wanda in ya ba su godewa suke yi. Yace li'anna min asbabi tawfiqil abdi wa sa'adatihi, yana daga cikin dacewar bawa da arzikin bawa an yashkura idza u'ti, duk wanda ya ga in Allah ya bashi godewa yake yi to yayi arziki. Domin Allah ya ga mana a cikin Alqur'ani, la in shakartum la azidannakum, in kuka gode mana inji Allah, ni ko na muku wani alƙawari muhimmi. Wani alƙawari ne? Zan ƙara muku. Duk mai gode ma Allah to Allah zai ƙara mai. To ya ake gode ma Allah? Ya ake gode ma Allah? Godiya Allah kashi biyu ce.
Akwai godiya ta baki, kace alhamdulillah. Akwai godiya ta aiki. Allah ya baka lafiya, kana cikin ƙoshin lafiya, a ganka masallaci. Allah ya baka lafiya, kana cikin ƙoshin lafiya, a ce Allah bai son ka zaka ƙi. Allah ya baka lafiya, kana cikin ƙoshin lafiya, a ce Allah na son ka zaka yi gaggawa. Wannan godiya kenan ta aikace. Duk wanda Allah ya ba lafiya ko ya ba shi ni'imomi, dan abin da ya sa ni kawo misalin lafiya, babu ni'imar da ta kai ta bacin imani. Da Allah ya baka imani, to abu na gaba ya baka lafiya. Da ka samu lafiya, to Allah ya ma arziki ko wani iri. Duk abin da ka mallaka duniya, an baka lafiya, aikin banza ne, bai da amfani. Amma an baka lafiya, to ka gode ma Allah. Yace wa yajibu ala muslim, ya ce ya zama wajibi ga musulmi, an yakuna shukruhu khalisan lillahi ta'ala, godiyarka ya zama ka tsintsance ta ga Allah. Fa yashkuru Allah hubban lahu subhana, ya gode ma Allah saboda son da yake ma Allah. Wa talaban limardati, ya gode ma Allah, godiyar da yake ma Allah yana neman Allah ya yarda da shi. Ya zo masallaci, godiya ce ga Allah, yana son Allah ya yarda da wannan ibada da yi. Ya ɗabi matarsa da Allah ya bashi, ya yi sadaka, godiya ce ga Allah. Ya je ya sada zumunci, godiya ce ga Allah. Ya ainihin wato yi ma uwaye da'a, ya yi godiya ga Allah. Ya kula da tarbiyyar yaransa, tarbiyya ta musulunci, godiya ce ga Allah. Duk da mi yana neman Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi. Wala yakunu hammu raghbatu fi dunya faqat, kada ya zama kai bawa Allah ya maka ni'imomi amma baka da guri sai duniya. Duna rida Allah, ba ruwanka da Allah ya yarda da kai, kawai kai dai duniya in ka same ta magana ta kare, yadda Allah ba ruwanka da ita. Shi yasa Luqmanul Hikma, bawan Allah, yana ma dan ɗansa wato ainihin wasiya. Allah yana hikaito muna wannan bawan Allah Luqman, ya ce wala qad ataina Luqman al-hikma. Allah ya ce tabbas haƙiƙa bawan Allah mai suna Luqman mun bashi hikima. Da gaske hikimomin da muka bashi, Allah ya ce anashkur lillah, ya kai bawan Allah Luqmanu, ka gode ma Allah. Ka sani wa man yashkur, duk wanda ke godiya ga Allah, fa inna ma yashkuru li nafsihi, kansa ne yake gode ma. Dan Allah ka godiya ka ba ta ƙara mai komi, in ka gode ma kan ma. Wa man kafara, wanda ya butulce bani imomi ko, fa inna Allah ghaniyun hamid, Allah ya mawadaci ne kuma Allah shi wato abun gode ma abun yabo ne. To wa qawluhu rahimahullah, cewa da malam yayi, wa idza butuliya sabar, Allah ya sanya ka cikin bayan da 'yan an jarabce su su yi haƙuri, nan gizo ke saƙa. Mafi yawan mu muna godewa idan Allah ya muna ni'ima, amma mafi yawan mu ba mu hankuri in mun samu jarabawa. Da mutum ya samu jarabawa, to nan shirka ka shiga, sai a ce jiwa ce an kai, bai ban mu Allah, ba abin da zai faruwa bayan ƙasa sai da yadda Allah. Ko menene, alkhairi ne ko sharri, duk abin da ka gani to koma ma Allah, ka yi hankuri ka koma ma Allah. Babu wata jarabawa da ka samu a bayan ƙasa face cikin magabata wani ya samu wata hita, sai ka ga yayayi ya samu tsira. Annabin Allah daga cikin annabawan Allah ga sunan har annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu jarabawoyi, yi wani mataki ya ɗauka. Annabi Ayyuba alaihi salam, babu wani annabi cikin duniya wanda Allah ya jarabta kamar Ayyuba. Me yayi? Ubangiji ya koma ya ce rabbi anni massani yadur, ya Ubangiji cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin, Allah kuma kai ne mai jin kai, kafi kowa jin kai, kai ne mafi rahaman masu rahama. Annabin Allah Yunus alaihi salam kifi ya haɗe shi, bi yayi? Ga cikin duhun ki Allah ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ga cikin kifi, ga duhun kifi, sannan ga duhun teku, amma bai ba ambaton Allah ba, ce la ilaha illa anta subhanak, babu abu mota da gaskiya sai kai, tsalki ya tabbatar maka ya Allah, inni kuntu minadh zalimin, lalle ni na tabbata na kasance cikin bayanka azzalumai. Malamai suka ce duk matsatsin da ka shiga, duk bala'in da ka shiga, kai addu'a, kan roki Allah da wannan addu'a, wallahi Allah zai ma mafita. To amma ba haka muke ba. Da mutum ya samu jarabawa sai ya rikici, sai a fara ambatowa ne da asan yana da matsala da shi da wani, a ce haba wani ka taba, ai na gane wani malam wani dama kai aka yi makaza, shikenan sai ya rikici, ya bayyana bayanan. In mace ce a ce haba ai wance ce tana wurin, ai na ganta wurin malam wani, Ai ina, ai yan uwanta ba su yadda, ai tsaye suke. Kaga shikenan an raba ka da Allah. Alhali komai ga hannun Allah yake. In alkhairi ya same ka daga wurin Allah ne, in sharri ma daga wurin Allah ne, ka koma masa. Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Muna jarabta ku da alkhairi, muna jarabta ku da sharri don ɗaya mu jaraba imanin ku. Fitnatan, Allah ya ce mu jaraba imanin ku. To malam addu'a ce mai kyau, wa idhabtuliya sabara. Idan aka yana roƙon Allah ya sanya ka cikin bayansa waɗanda ‘yan an jarabce su suna yin hankuri. Sai ma ya ce mu sani as-sabru, shi hankuri, sha'anuhu azim, wallahi al'amarinsa babba ne, al'amarinsa babba ne. Shi yasa Allah ma a cikin Alƙur'ani ya ce wato fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa idfa billati hiya ahsan. In ai ma mugun abu mutum ya dada ma mari ko sai ka ce wani Allah ya hima. Kun ga da iyaka dai hankuri annan, kana da ƙarfi kila ma kana iya murje shi, amma ya mare ka suka ce Allah ya hima. To yin haka shine idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Mutum ya yi ma mugun aiki, ya yi ma mugun aiki, ya zo kowa gidanka zuwa ma shara, ka zo ka kwashe, ka je ka zubat, kai ko ka je kana share ƙofar gida ne. Shine idfa billati ahsanu sayyi'a. Mutum ya je ya kulla ma sharri, kai ko ka je ka kulla mai alkhairi, ka tunkuɗe mugun aiki da aiki na ƙwarai. Sai Allah yana so ya muna bayanin mi an ma'ana haka, tunkuɗe mugun aiki da abin ƙwarai. Yace fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa, wanda adda wanda ka kiyayya da kai bai da aiki sai kulla ma sharri, duk inda ya je magana kai ki, to ka annahu waliyyun hamim, kai mai mu'amala kamar baka da masoyi ka batai. In ji Allah, kai mu'amala da za kai mai, to baka da ma masoyin da kai so kamata. Sai Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba mai yin haka nan sai mai hankuri, sai mai hankuri in ji Allah. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, ba mai haɗuwa da irin wannan ɗabi'a sai ma'abuci rabo mai girma. Kuma kenan hankuri ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ya Rasulullah, ina roƙonka kai mini wasiya, kai man wasiya abin da zai amfani nan gidan duniya da gobe kiyama. Annabi ya shiru ya dibe shi, ya ce la taghdab, kada kai hushi, ka zama mai hankuri, kada kai hushi. Ya ce eh, na ji wannan ya manzo Allah, cewa ne kai man wasiya abin da zai amfani nan gidan duniya da gobe kiyama. Na ji ka ci kai hushi. Ya ce kada kai hushi, na ce na ƙara faɗa ma. Ya ce na ji wannan ya Rasulullah, ni dai a dai ƙara min, ina neman wasiya, kai man wasiya wadda ba zan manta da ta ba abada. Ina roƙonka ka bani wasiya abin da nake son in tuntuna da shi, wasiya kace ba zan manta da shi ba. Yace shi yake so, to kada dai kai hushi. Kaga wannan me yake nuna muna? Hankuri shine mabudi kowane alkhairi, shine mabudin kowane alkhairi. Shi yasa mala yake ma addu'a Allah ya sanya ka, ba gazawa bace. Shi yasa ya ce laysa, annabi ya ce laysa shadidu bisur'a, ba wai mai ƙarfi ba ne gwarzo wanda da an wada doke mutum ya nashe, ba shi an mai ƙarfi ba. Innama shadidu, annabi ya ce mai girma, mai matsayi, mai ƙarfi ne a cikin al'ummata, man yamliku nafsahu inda al-ghadab, wanda za a bata mai rai zuciya ta tunu sai ya maza ya ɓoye hushin, ya batar da hushi aga kawan bai damu ba. To shi an mai ƙarfi, shi a gwarzo, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga hankuri al'amarin sa yana da girma. Hadisi ya inganta, athari kai ya inganta daga Aliyu dan Abi Talib. Mun san matsayin Aliyu, surukin manzon Allah ne, kuma yana cikin iyalan gidan Annabi, yana auren ɗaya Annabi Aliyu dan Abi Talib, kuma shine khalifa na huɗu da cikin khalifofin manzon Allah. Yace as-sabru min al-iman. Idan an ka ɗauko imani, an ce imani dangi dangi ne. To abin da an matsayin hankuri cikin imani kamar matsayin kanka ga jikinka. Da an cire kan mutum akwai mutum? Babu shi. To kai mai imani da an cire ya zan baka da hankuri, to cikin imaninka yanzu an cire kai. Imaninka wanda Allah ya baka haka zan mu'mini, ka zan musulmi cikakke ko, to an cire kai in baka da hankuri. Matsayin hankuri ga imani kamar matsayin kai ga jikin mutum. Sai Aliyu ya ce wa thawabuhu azim, ya ce kuma ku sani hankuri lada ce girma gare ta. Allah ya tanadin wata irin lada mai girma ga mai hankuri. Domin da kansa shi Allah ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce masu hankuri na yi wata irin tanadin lada gare su. Wani tanadi ne masu?
Ajrahum, su la su bi ghairi hisab, ba a kirgawa, ba ta da iyaka, ba ta kirguwa inji Allah. Zai cika musu lada wadda lada cika da Allah zai ba ta ko kirguwa, ba a san iyakarta ba. Allahu akbar. Hankuri kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da mamaki, ya ce akwai wani abun sha'awa, akwai wani abun mamaki, akwai wani abun burgewa ga al'amarin mumini, inji Annabi. Yace mumini al'amari yana ba shi sha'awa, inji Annabi. Kamar a ce Annabi, menene wanga al'amari wanda ka baka sha'awa ga al'amarin mumini? Yace ai shi mumini inna amrahu kullahu khair. Shi mumini ne da haka al'amari ne dukkan shi komai nashi alkhairi ne. Yace walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Ba wanda ya samu wannan riba, babu wanda ya samu wannan garabasa sai mai imani, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, bakin da baya ƙarya. Sai Annabi zai yi bayani, ya ce in asabatu sarra'u shakar. Wannan al'amari da aga mumini wanda ka burge ni, inji Annabi, idan abun alkhairi ya samai, ya nemi abu Allah ya bashi, ko kuma bai nema ba Allah ya faranta mai, to zai ta gode ma Allah, zai ji ƙarfin ibada, zai ta godiya ga Allah, yayi sujuda ce Allah na gode, na gode da kan man kaza, Allah ina godiya. Fa kana khairan lah, sai abun ya zama alkhairi gare Allah ya ƙara mai. Wa in asabatu darra'u sabar, ya ce in ko wani abu wanda an bata rai, kila ya rasa dukiya, ko ya rasa tsiya ne, ko ya rasa lahiyar jiki ne, ko ya rasa wani masoyi ne, ko ya rasa wani abu da yake so, to zai hankuri, bai laƙa ma kowa. Ofis ne yana buƙatar wani matsayi babba ya kasa samun, bai cewa ne ya hana man. A wata harka ce da an sa ciki kuma an ka cire shi yanzu shi bai samu ba, bai cewa wani ne. Zai koma ma Allah dan shi ka bawa, dan in Allah ya nuwa wallahi ba ya cire shi. Zai yi hankuri, zai ce Allah na qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, Allah haka kaddara kuma haka so, ka kaddara ka so ka aikata Allah kuma na yadda, na yi hankuri. To mumini ke da haka. Sai Annabi ce fa kana khairan lah, hankurin da kai sai zama alkhairi. To wannan shine abun mamaki inji Annabi ga mumini. Kun ga Annabi yana son ya koyar da mu, ya karantar da mu yadda ya kamata kai mumini ka kasance. In abun kware ya same ka, gode ma Allah, ka gode mai godiya ta baki da ta aiki. Idan abun aka ya same ka wanda ba na jin daɗi ba, ka yi haƙuri, ka koma ma Allah. Shi yasa Allah ya ce wa Bashir sabirin, ka yi bishara ya kai Muhammad ga masu haƙuri. Kamar Allah ya ce su wane ne, kamar mu tambaya mu ce Allah su wane ne an masu haƙuri? Yace allazina idza asabatuhum musiba, waɗanda duk wani bala'i ya same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za su ce Allah mu gare ka muke, kuma mun yarda gare ka za mu koma, kenan mu mai da al'amari zuwa gare ka. Sai Allah ya ce to in mun haka, in kun haka, me asaka muku? Yace ulaika, waɗanda an haka masu mai da al'amari ga Allah ko, alaihim salawatu min rabbihim, suna da wato salatota, suna da addu'o'a, suna da wani sakamako daga ubangijinsu, wa rahma, kuma Allah ya musu wani alƙawari, ya musu rahama. Kai Allah ce wa ulaika humul muhtadun, waɗanda haka su ne masu wato shiryayu, su ne wanda Allah ya shirya, su ne wanda Allah ya ba shirya. Kun ga wannan hankuri wallahi al'amarinsa ba ƙarami ba ne. Kada wani ai mai kaza ga ya hankuri ka ce ka amma dai wani samna ne, wai yanzu wani in mai kaza muke yasa gora ya haɗe shi, kaga ya ta ya ce na taɓa ganin samna ko soko irin wani kaza kaza. Nan ku hankuri ya ɗaukaka wajen Allah. Kai gari kai gani ya zama rago ko ya zama samna ko ya zama kaza. To musulunci ya tanadi haka, yana son mutum mai haƙuri, mai haƙuri. Amma yanzu aka si muki muna haƙuri an taɓa Allah da manzon Allah, amma da an taɓa mun ba mu yadda. Wanda ana so in an taɓa Allah ko an taɓa manzon Allah ba ka haƙuri na wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ganin ya ɓata rai ba, a ga huska ta ta ya ja kamar jini ya tartsake mata, sai an taɓa Allah, sai an taɓa Allah. Amma dan abin da ya shahi janabi ne, abin da ya shahi ɓangare ne, ina hankuri a ƙarshe kenan. Ya sha yana duka yana sallah, a ɗauko tumbin raƙumi a zubi mai ga jiki, ya ta wurin wanda ya zo mai cewa ne muna godiya Allah saka alheri, sanu da ƙoƙari, bai damu ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi an ga ce mai koyi da shi. An sha a zo a zuwa mai kaya, a zuwa mai kwalabe da duwatsu ƙofar gida ne, wannan da ka zuba mai kaza, an kwanaki ya ga bai ga amma ya ce ah na ba ganin kaza ko aka ce ai yana can kwance bai lace, ku tashi mu ce mai isko shi. An kwashi kayan arzuka an ka je an kai mai, amma kun ba musulmi ba ne.
An haka mai Allah ba Allah baka lafiya, Allah tashi ka hudunka, Allah ya kaza. Annabi koma gida sai da biyo ce wallahi ya musulunta shi. Makarimul akhlaq, ɗabi'u kyawawa, ɗabi'u na gari. Da mu musulmi muna ɗabbaka ɗabi'un da annabi ya koyar da mu ko da wallahi kamar za a samu musulmi ba kaɗan ne. Babu addinin da adda ɗabi'u na ƙwarai irin addinin musulunci. Kun ga ɗaya siffa ta hankuri, kun ga ita ɗin da za mu riƙe ta ba ƙaramin jami'ar alkhairi za ta yi ba. A san kai hankuri gare ka. Yanzu Ramadana ya kama ka ga rashin hankuri, kowa zuciya ta kawo nan, ga mashin ne, ga mota ne, kowa kuma duk mu ne, duk mu ne musulmai ne, amma kowa bai ɗaya kai kawai shikenan. Shi zuciya ta kawo tunan yunwa ya kaji. To mun sake karantawa ta musulunci. To shi ne malam kayan addu'a Allah ya sanya ka cikin bayansa waɗanda idan a wato abu ne same su na damuwa su yi haƙuri. Haƙuri al'amarinsa babba ne. Sai malam ya ci gaba da cewa wa idza aznaba astaghfar, yana roƙon Allah ya sanya ka abu na uku kenan cikin ababen da ya ce su ne tambarin arziki. Wato duk wanda ya san eh zunubi ya nemi gafara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati khata'un, ko kullu bani adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Yace ba wani cikin al'ummata wani bai kuri in ba shi annabi, shi dai Allah ya kare. Babu wani wanda bai kuri, babu wani wanda bai sa'a ma Allah ko shi awaku. Yace amma khairul khata'ina at-tawwabun. Yace mafi alkhairin masu kurakuran nan ku al'umma masu kuri ku masu tuba ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Yace dukkan al'ummata Allah zai yahe musu in suka nemi yahe musu, sai mai bayyanawa. Wanda zai banna kuma zo ya kama hadi bai tuba ba. To shine malam kayan addu'a kada ka zama cikin wa'ancan. In kai zunubi maza maza ka roki Allah ya yahe ba. Wato ka gano yanzu kayan laihi. To ne ma da bai ma da ya laihi dan ma ka ya tawili ya gyara ce ai ba laihi ba ne. A to ya san ya laihi sai Allah ka yahe mai. Ba wanda san tsakanin ne da Allah. Allah kaza ne na sa'a ma. Allah ka yahe mai. To wannan ba ƙaramin arziki ba ne. To shine ma da ya ce na'am hadha min asbabil maghfirati war rahma. Wato waɗannan ababe guda uku da an ka faɗi, ko kuma wannan mutum ya yi zunubi ya nemi gafara, yana da cikin dalilai na gafara da rahma. Domin Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani yana yabon wasu bayan Allah na gari. Yace wallazina idza fa'alu fahisha, wanda an na kware ko su ne waɗannan sun ka aikata fa alfasha. Ko ya samu na alfasha. Alfasha duk wani zunubi mai girma wanda Allah zai ma azaba in kana yi ne, shi ake ce ma alfasha. To ya ce waɗannan sun aikata alfasha aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunan su, zakarullah, za su maza maza su tuna Allah. Yayi zina ne, yayi luwaɗi ne, yayi sata ne, yayi shagiya ne, yayi duk wani abu da ka sani wanda ake ce masa saban Allah wanda Allah ya hana. Da yayi sai ya tuna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tuba, Allah ka yahi mai, yanzu ni ne ni wanga abu, Allah ba da suna ba wallahi, Allah ka yahi mai. Ya ta istighfari, ya ɗauki niyyar bai komawa. To shine Allah ce walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Ya tuna Allah, ya gano cewa waya an kai to ko ni ne wanga abu, ya an kai ni haka, tunda ya san Allah ya hana. To fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafara zanuban da sun ka aikata. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, shin akwai mai gafarta zunubi in ba Allah ba? Wa lam yusirru, ga sharadi, amma haka su doge. Kada ka ɗauko kwalbar giya ka kurɓa ka ce astaghfirullah astaghfirullah, ka kuma ka ɗauko ni ko kuma kurɓa ka ce astaghfirullah, to wannan tuban mazuruci Allah bai karɓa ta, kare ni Allah. A'a, ka tuban mu Allah garan ka, ka ɗauki cewa ba komawa. Walam yusirru ala ma fa'alu hum ya'malun wa hum ya'lamun. Wa'annan bayan Allah da Allah ke yabo su ne wanda in sun yi zunubi suna neman gafara akan aikin da sun kai, kuma ba su dogewa akan wannan mugun aiki, sun riga sun yi bankwana da shi abada. Jama'a mun fahimci wannan? To wannan shine ma'anar idan suka yi zunubi su nemi Allah gafara. Allah ya ce a wata aya wal mustaghfirina bil ashar, yana ban bayan Allah masu neman gafara Allah tsakiyar dare sai su yi sallah sai Allah mun tuba. Ko ka san zunubi ko baka sani ba, ba mai cewa a kai ni wallahi ballahi ni ba ta sa'a ma Allah ba, a kana ma yi baka sani ba.
Dan wani abu za ka rena shi nan ga ka zaune ga hadde mu ga zamani da banna ga ta nan, ga abu ga ta nan, ko ka so ko baka so ba sai a kyasto wani abu wanda ka san sabon Allah ne. To kullum kai ta roƙon Allah, Allah ka yahe mai wanda na sani da wanda ban sani ba, Allah ka yahe min zunubin da ni wanda na sani da wanda ban sani ba. To shine ma'anan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, an gafarta mai zunubai ne ma in akwai su, in yaya ma in bai bi an gafarta mai. Amma ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilai. Yace ni Muhammadu dan Abdullahi ina ga neman gafara Ubangiji, ina neman gafara ta, ina tuba gare fil yawmi kowace rana aksar min 70 marra, fiye da so 70. In ji annabi fa, wankakke, tsalkakakke, zababbe, amma ce kullum bai yadda sai ya nemi Allah gafara ya tuba ga Allah fiye da so 70 kullum. Dan ka san magana ma ba annabi bai buƙata yayi magana ya rantsuwa, amma ya ce na rantse da Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan nuna muna hadarin riƙin neman Allah gafara. Ka ta neman Allah istighfari, kai ta tuba zuwa ga Allah. Wal iktharu min al istighfar, malan ya ce yawaita neman gafara Allah, ka ta astaghfirullah astaghfirullah, min sifatil mu'minin, yana da cikin manyan sifofin mu'minai. Wa min tawfiqil abd, kuma yana cikin alamar cewa Allah ya mabawa muwafaqa. Don haka yana yawan istighfari to Allah ya sa ya dace. Idza aznaba an yusari, bawa kuma da ya zunubi ya gaggawa, wa yubadir ila tauba, ya gaggauta zuwa tuba zuwa ga Allah, wal inabati, ya koma ma Allah, wal istighfar, ya ta neman gafara Allah, wa ila nadama, ya nadama, wal azam, ya niyya Allah ya uda, cewa Allah ban komawa, Allah na niyya ba ni komawa. Wa in kana fi dhalika haqqun li ahadin raddahu ilai, in ko ci amana ce dukiya ce ta wasu ya kwashe, to ya ta laba ba mai musu kayan su. Dan gaskiyar magana Allah bai yi haƙin wani, ita a gaskiyar magana. In mai cewa wai haƙin wani Allah ya shi, a Allah bai yi haƙin wani. In ka san ka ci duke wani shine kaza, to lababa mai yaci. In ya rasu ya mai sadaka. Yanzu bai duniya ko, to ya mai sadaka. Ka yi kaza, dukiyar nan miliyan guda ce, ka san lalle ba haƙin ka wace, haƙin wani ce, to shikenan sai ka te ka yi mai wani aiki ko ka gina mai bohol na wani miliyan guda, ka to shikenan wanga na wani ne, sai ta samu lada yana ta shikenan. Ko an je gaban Allah ya ce ka ce a wannan lada kaza da ka tara su ne na riga na mai, ka mai da haƙi. An banci wannan. Wa yastahdhira fi tawbati wal ikhlas, sannan ka halarto da tuba don Allah kai, ba don wani ba, kai don Allah ka tuba. Wa huwa an yatuba lillahi khawfan min Allah, idan ka tuba zuwa ga Allah dan tsoron azaba Allah, wa talaba limarzati, da kuma neman yadda Allah. Fala yakunu khawfu min uqubati dunya faqat, kada zan kai tsoron ka Allah ya jarabce ka nan duniya kace ka yanzu kuma ya rasa kaza, na ci amana wani wa. A'a, kai don Allah kai, ba dan jin tsoron kamun da Allah zai mana gidan duniya ba. Bal yakunu min dhalika min dhalika wa min uqubati al-akhirah, babu lahi kana jin tsoron ka Allah kama ka nan kuma da kuma kai ya kama ka gobe kiyama. Taliban bidhalika mardati rabbi jalla wa ala, amma tare duk wannan tsoron kada a kama ka nan a kama ka can, kuma kana neman Allah ya yarda da wannan tuba da kai, ya yarda da kai, ka zama bawan Allah na gari. Mun fahimci wannan ko? Sai malam ya ce thumma qala shaykh rahimahullahu ta'ala, sannan malam ya ce shi mai littafi ya ce fa inna haula'i thalatha unwanu sa'ada, wa'annan ababe guda uku, wa'annan ababe guda uku wanda malam ya ambata, in an ba mutum ya gode, in an jarabce sa ya haƙuri, in ya zunubi ya nemi gafara, su ne wato sitam, su ne alama, su ne tambari na arziki. In an ba mutum ya gode, in an jarabce sa ya yi haƙuri, in ya yi zunubi ya ainihin nemi gafara Allah. Malaci nas'allah ta'ala an yarzuquna sa'ada, nas'allah ta'ala an yarzuqana as-sa'ada. Muna roƙon Allah ya azurta mu, ya azurta mu samun arziki, ya azurta mu da haka. Don Allah ya azurta da wannan ababen guda uku, wala ya arziki a nan gidan duniya da gobe kiyama. Wannan muqaddima ce wanda malam ya gabatar da buɗe ta da addu'o'i ga dukkan musulmi. Thumma qala rahimahullah, yanzu mu shiga wannan littafi mai suna al-qawaid al-arba. Sai ya ce i'lam arshadaka Allah li ta'ati, ka sani, ka sani ina roƙon Allah ya shiryar da kai ga mai da'a. Annal hanifiyata, abin da ake ce ma hanifiya, millata Ibrahim, shine annabi, wato addinin Annabi Ibrahim.
An fahimta ko? Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Alhanifiya inda ake cewa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, ba a umarce su ba sai su bauta ma Allah suna masu tsarki addinin ga Allah, mukhlisina lahu ad-din wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata hunafa'a lillah. Hunafa'a, hunafa'a din da aka ce su karkace ma kowane addini, shine ma'ana hanifiya. To ya ce ma'ana hanifiya aba kowane addini abi addinin Annabi Ibrahim. To me addinin Annabi Ibrahim? Me ma'anar addinin Annabi Ibrahim? Yace an ta'budallaha wahda, ka bauta ma Allah shi kadai, mukhlisan lahu din, kana mai tsintsantar da addini ga Allah. Duk abin da za a ce addini ne ba kai ne kowa sai Allah. Domin Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutane ba duk yawan nan nasu, ko ban halicci aljanu ba duk yawan nan nasu. Aljanu sai mutane yawa, duk yawan aljanu da yawan mutane ban halicce su don komi ba sai don su kadaita ni, su kadaita ni wajen bauta, in ji Allah. To shine wannan ita ce abin da malam ya buɗe wannan littafi da shi na karatu. Sai mai sharhi ya ce qawlu, cewa da malam yayi, i'lam arshadaka Allahu li ta'ati, ay dallaka wa hadaka wa waffaqaka wa arshadaka ila ma yuhibbu subhanahu wa yarda. Yana roƙon Allah ya shiryar da kai, ya datar da kai, ya hankaltar da kai zuwa ga abin da yake so kuma yadda da shi. Sai ya ce annal hanifiyata millata Ibrahim, ai ka bauta ma Allah shi kaɗai, ka tsantsanta addini gare shi. Ma'anarsa alhanif, kalma alhanif da ya ce hunafa'a ko hanifan, ai huwa alma'ilu an shirki. Addinin Annabi Ibrahim shine addinin da ya karkace ma shirka. Addinin Annabi Ibrahim babu shirka a cikinsa baki ɗaya. Qasdan ila tauhidi, ya nufaci tauhidi, ya nufaci ta Allah. Wal ikhlas, abin da ake ce mai ikhlasi, huwa hubbullahi ta'ala, bayyana da so ga Allah. Ya zan kana son Allah, ba ka son kowa fiye da son da haka yi ma Allah. Son da haka yi ma Allah yana gaban son kowa. Kana son Allah, tsintsan son ka yana ga Allah, ba ka nuhin kowa sai Allah a cikin maganarka, a cikin ayyukanka, a cikin zuciyarka. Domin addini ba komi a addini ba ce musulunci. Abinda kuma an musulunci tauhidi. Duk da kace kai musulmi ne baka da tauhidi, aikin banza ne. Ka ce kai musulmi ne amma ba bauta ma Allah shi kadai. Ka raba biyu, kana bauta ma Allah kuma kana wani abu, to baka da tauhidi, baka da musulunci kenan. Allah subhanahu wataala ya umarci dukkan manzanni, duk manzon da Allah ya aiko gidan duniya da addini Allah ya umarce su. Abinda addinin kuma shi a musulunci, abinda a musulunci shi a tauhidi. Domin Allah ya ce shara'a lakum min ad-din, Allah ya shar'anta gare ku a cikin addini na musulunci, ku al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada ku ala ku sabon addini an ka zo muku da shi. A'a, abin da ya shar'anta gare ku na addini shine ma wasabi Nuhan, shine an kai ma Annabi Nuhu wasiya da shi. Wallazi auhayna ilayka, da duk abin da mun kai wahayi zuwa gare ka shine shi mun ka shar'anta ga Nuhu. Wa ma wasaina bi Ibrahim, kuma shine mun kai wasiya ga shi da shi ga Annabi Ibrahim, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa da Annabi Isa, duk abu guda ne. Menene mun kai musu wasiya? An aqimud dina, ku tsaye da addini, ku tsaye da musulunci, ku tsaye da tauhidi, wala tatafarraqu fi, kada ku samu saɓani a cikin sa. Sai Allah ya ci gaba da cewa kabura alal mushrikin ma tad'u ilai. Allah ce na sani mushrikai masu bauta ma wani Allah, kiran da kuka yi musu bi Allah shi kadai ya musu girma. Amma ku sani Allahu yajtabi ilaihi man yasha, Allah shi ke zaɓe zuwa ga musulunci wanda ya so, wa yahdi ilaihi man yunib, kuma shi ke shiryar da duk wanda ya koma zuwa ga addinin musulunci. Kun ga cewa duk abunda annabawa ke kira zuwa gare tun daga Annabi Adam har zuwa na ƙarshen su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abu guda ne, kadaita Allah. Shi yasa wani waje Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim, Duk wanda ya kyamaci addinin Annabi Ibrahim, ba kowa zai wani ba illa man safiha nafsa, sai wanda ya wutar da kai ne. Duk wanda ya ki addinin musulunci to ya mai da kanshi wawa, bai san kanshi ba. Allah ce wala qad istafainahu fi dunya, mun riga mun ƙara magana. Addinin musulunci mu mun ka zaɓe shi ya zama addini a gidan duniya. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, ko kuma Annabi Ibrahim mu mun ka zaɓe Annabi Ibrahim cewa zama jagoran wannan addini a gidan duniya. Kuma a cikin gobe kiyama shi Annabi Ibrahim yana cikin bayan Allah na gari. Wani waje Allah ya ce ala lillah addinul khalis. Addini na gaskiya, tsantsa addini to na Allah ne. Duk wanda ya tsantsanta addini ne to ya yi shi saboda Allah, to Allah ya karɓa, na Allah ne. To kun ga shi yasa malai ce Allah ya shiryar da kai, yana maka fata akan addini na gaskiya, addinin Annabi Ibrahim. Cewar da yayi kamar yadda Allah ya ce ban halicci mutane aljanu da mutane ba sai dan su bauta mani. Yace anna Allah azza wa jal, lalle Allah mai girma da ɗaukaka, khalaqal khalqa li ibadati subhana, ya halicci dukkan halittu ba don komi ba sai dan su bauta mashi. Wahiyar hikima, ka baka ce ya Allah mai hikima ka kama gidan duniya, muna so mu san hikima halittar mu da kai. Ba dai wanda halicci kai ne, duk wanda yake na gidan duniya to halitta ce an kai, kuma wa halitta shine Allah. Duk technology mutum, duk ilimi ne bai iya gwadin wanda ya halicce shi in ba Allah ba. Duk technology ka ko ka yake wanka dai sai dai ka ta shirme, amma dai har kafirai wa'anda ba su yarda da Allah ɗin ba ma, dan ba su bauta mai shi kaɗai, amma suna da shi ya halicce su. Don Allah ya ga mana a cikin Alƙur'ani, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaquluna Allah. Za a zo a tambaye kafirai ga suna bauta magunki, a ce shin wai ku bauta da hukumin wa halice ku, wa halice samai da ƙasai, wa halici wasa ana dare a koma rana, ana rana a koma dare? Su ce ai wannan aikin Allah ne. Haka za su di karar aikin Allah ne. To ku wa halice ku? Sai ce Allah ne. Kafirai ma su da Allah ya halice su. To ka tambayi me yasa Allah ka halice mu? Me ai hikima ya Ubangiji? Me ai hikima ta kawo mu gidan duniya? Sai baka ansa cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutane ba, ban halicci aljanu don komai ba da mutane sai dan su kadaita ni ga bauta. Kenan hikimar zuwan ki gidan duniya dan kadaita Allah. Shine ma Allah ya ce wa hiya al-hikma ash-shar'iyya ad-diniyya min khalq al-jinn wal ins. Wannan shine hikima ta shari'a na halittar mutane da aljanu. Allah ya ce liya'budun, ay illa liya'budun, ay liyuwahhidun, sai dan su kadaita ni ga bauta. Fa fi'lu subhanahu al-awwal, fa fa'ala subhanahu al-awwal, wato aikin da Allah yayi, wa huwa khalaqahum, yiwa shine halittar bayi, liyaf'alu hum athani, ya halicce su dan su kuma su yi na shi ya gama nashi aiki, halitta ko ya gama. Yanzu me ya rage ku kuma ku yi naku? Me ne an naku? Shi abu na biyu shine ku bauta masa shi kadai, ba da ba ta da hada shi da kowa ba. Fa qad yaf'alun wa qad la yaf'alun. To amma dai su gare shi ya gama nashi, ya riga yayi. Ku mutane abin da ya rage muku da ku da aljanu, kila ku yi kila ku ƙi, za a samu wasu su yi, za a samu su su ƙi. Shi dai Allah ya ƙara nashi. Ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyakfur wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wa hadainahu najdain. Ga sunan dai ayoyi masu bayani. Ya kawo ku diga na kuma ya gwada ma ga kaya, ya gwada ma ga haske. Duk wanda ka zaba shi kenan. In ka da kaya haka so ka bi ta, in ka da haske haka so ka bi shi kenan, magana ta kare. Amma shi ya riga ya ƙara nashi. To wannan shine dai a taƙaice a wannan littafi mai suna Al-Qawaid Al-Arba, wanda malam Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ya wallafa, wanda Sheikh Al-Qara'awi ya sharhi, shine kuma muka shiga insha Allah ta'ala, wanda in mun gama shi za mu shiga kuma na gaba sharuɗan sallah da rukunnanta da wajibbanta da abin da ke bata ta. Shine abin da an na ƙarshe ga littafi din. In mun kammala wannan, abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah ya ainihin wato ba mu ladashi, wanda kuma muka kuskure Allah shi yafe mana kuma ya kankare shi daga cikin zukata. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.